Allahu akbar! Jamhuriyar Musulunci ta canja musu salo fa. Ta fa canja salo fa. Idan da motoci ne suke ɗauka suke kai hare-hare, suke ɗaukan missile missile da hypersonic hypersonic, suke zuwa bayan gari suke harbawa, to fa yanzu gashi ta canja musu salo. Su kuma wannan sai su ya da shi. Jama'a, kawai a dajika ne, ko kuma ce ga baki ɗaya jejin Jamhuriyar Musulunci da kan dutse da gefe da komai, sai dai kawai a ga missile yana fita. Sai dai kawai a ga missile yana fita. Babu wata mota da ta ɗauko shi, babu wasu sojoji da suke ƙarƙashin shi, babu kuma wani abin da za su ce za su daki gurin ya burma. Sai dai kawai a ga abu ya fasa ƙasa ya fito ya tafi. Kun ga fa irin aikin da aka canja musu a yanzu. Idan da sun ce suna lalata motoci, ko kuma ce suna lalata motocin da suke ɗauko missile missile, ko kuma kayan aikin da ake zuwa a jera a bayan jeji, daga baya a bada umarni a harba shi, in sun ce suna samun nasara a kan shi, to wannan fa wallahi ba za su iya jurewa ba. Kullum canja musu tunani take yi. Sai sun yi tsammanin cewa sun samu galaba, ko kuma sun kai hari, ko kuma sun lalata, kawai sai a fito musu da makamin da ba su ma san inda yake fitowa ba. Barantana ma kuma Jamhuriyar Musulunci duk wasan kwaikwayo take musu. Duk makamin da kuka sun seta sun lalata shi, in dai a cikin Jamhuriyar Musulunci ne, to ta bar musu ne, ta san kuma za su lalata ne. Jama'a, ku dai duba ku kare wannan kallo ku gani. Babu rami, ba mota, babu wani jirgin sama, babu wani guri da za a ce gashi nan ya fito. Sai dai aga kawai suna ta fitowa kawai a cikin daji, a cikin dutsuna kawai, sai dai aga food missile ya fita. Dan Allah ku gani wannan. Wallahi haka za a tafi. Idan za a kwana 100, idan za a kwana 100 haka za a tafi, kuma wallahi ba za su iya ba. Kuma ba bunker buster ba, in akwai abin da ya fi bunker buster, in za su harba shi wannan gurin, ba su isa su gano inda wannan abin yake fita ba, ko kuma su lalata abin da yake fita din. Jama'a, ci gaba da addu'a. Wallahi addu'o'in mu suna tasiri. A ci gaba da wannan ƙasa addu'a, wacce ita kaɗai ce gayya, ita kaɗai ce sama da ƙasashen duniya ga baki ɗaya sun rufa mata akan ta. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
To alhamdulillah jama'a, mai magana da yawun rundunar sojojin dakarun Musulunci ta Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran ya fito ya ƙara turawa wato ƙasar American sako da kuma mutanen ƙasar America, wato da iyalan al'ummar ƙasar American gabaki ɗaya, wato Ali Larijani, inda ya fito ya miƙa wa wato iyayen sojojin a jama'ar ƙasar American da cewa yana so ya gaya wa ƙasar American cewa daga fara wannan faɗan zuwa yanzu sun ka samu nasarar kai sojojin American ƙwaya 500 a dukkan fannonin da suka kai hari. Ƙwaya 500 ya ce wayanda suke da kirarin cewa sun kashe, banda wanda ba su sani ba, inda ya ce duk target ɗin da suke kaiwa sai sun tabbatar da cewa akwai sojojin American. Ya ce ko da ko gudu suka yi suka shiga cikin otel ko aka ɓoye su, to suna samun bayanan sirri su kai hari wannan gurin. Shine ya ce shi yasa za a dinga gani suna kai hari otel otel da kuma guraren da ba a tunanin cewa bai kamata su kai hari ba. Ya ce sojojin America ne wasu idan sun gudu daga bayan aka canja musu kaya, za a kai su otel ko kuma airport za su fita, to sai su kai hari wannan gurin. Inda ya ce a kiyasin da suka yi a yanzu, shi a kiyasin su sun kai sojojin American ƙwaya 500. Kuma ya ce yana tura sako ga al'ummar ƙasar American akan cewa su gane cewa fa ƙasar America ba ta zo yaƙar jamhuriyar Musulunci bane saboda interest ɗin America, ta zo yaƙar Iran ne saboda interest ɗin ƙasar mamaya, wato saboda muradin ƙasar mamaya, saboda kar iyalan sojojin ƙasar America su tunanin cewa so a ƙasar America tana yaƙi da Iran ne saboda karan kanta. Tana taimakawa ƙasar mamaya ne akan cewa a yaƙi ƙasar Iran. Saboda haka idan za su iya dakatar da yaransu da mutuwa daga mutuwa, su dakatar da yaransu. Idan ko ba za su iya dakatar da su ba, inda ya ce ko sama da miliyan ne in dai za a turo su, to za su ga bayan su. Inda ya ce yana tura saƙon gaggawa akan su fito su yi zanga-zanga, ko kuma ce su fito su nuna wa duniya cewa, su nuna wa gwamnatin su cewa ba wai ana yakar su ne ba saboda ƙasar America ko kuma saboda wani sabanin nukiliya, ba shi bane. Ana yakar su ne saboda ƙasar mamaya, suna taya ƙasar Isra'ila aiki ne, suna taya ƙasar mamaya aiki ne, kuma sun san yadda ƙasar mamaya take a idan duniya, ba ma a idan su ba, a idan duniya, yadda suka santa da cin zarafi da cin zali, da kuma su kansu bata bar su ba, tana mulkar su. Wato Ali Larijani ya ƙara girgiza wato gwamnatin America, wanda a yanzu haka dubun dubatan mutane ne suka fara fitowa zanga-zanga a su yadda da yaƙin da Trump yake yi da ƙasar jamhuri da ƙasar Iran ba, akan ya dakata. Har ma ana tunanin cewa wasu daga cikin makarraban gwamnati ana yunkurin tsige shi a yanzu haka. A ci gaba da addu'a, ana nasara. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a fita.